ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Mulk. Jiya mun karanta ayoyi guda biyu. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dukkan mulki da mallaka na Allah ne shi kaɗai subhanahu wata'ala. Allah shi yake da mallakar jinka, Allah shi yake da mallakar ganinka, Allah shi ke da mallakar gudanar da dukkan al'amuranka baki ɗaya. Babu wadda yake da mallakar lafiya ma wani, ba wadda yake da mallakar lafiya ma kansa balle ma waninsa. Ba wadda lafiyarsa shi yake da mallakarta balle ya iya mallakar lafiyar waninsa. Ba wadda yake iya mallakar wani abu makansa balle ya mallaka ma waninsa. Komai na Allah ne. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi ya halicci rayuwa, Allah shi ya halicci mutuwa. Ma'ana wannan tsari da muke gudanar da rayuwarmu akai, a mutu, a rayu, ma'ana a zo duniya, a hayayyafi bayi, a mutu, a haifi waɗansu, a yi rayuwa, a zo a mutu, waɗannan su zo, waɗannan su tafi. Allah ya ce na samar da wannan tsarin ne domin na yi muku jarrabawa na ga wane ne zai yi aiki mafi kyau. Manufar gudanar da wannan rayuwa shine aikata aiki na gari. Duk wanda ya zo duniya bai tsaya ya yi addini yadda ya kamata ba, to bai fahimci me manufar zuwa duniya ba, kuma bai mori rayuwar duniya ba, kuma zai yi ɗan da na sani akan duk abin da ya aikata a duniyar matuƙar ya yi watsi da addininsa. Wa huwa al-azizul ghafur. Yau za mu tashi a farkon aya ta 3. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
Bismillahir rahmanir rahim. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir.
Allah madaukakin sarki yace allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah shine ya halicci sammai bakwai, wannan bisa wannan. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin manyan ayoyin Allah subhanahu wata'ala sammai da ƙasai. Yana daga cikin abin da ke bayyanar mabayi akwai Allah.
Aya ce daga cikin ayoyin Allah manya-manya, halittar sammai da halittar ƙasai. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, shine ya halicci sammai bakwai, babaka bakwai, wannan a saman wannan, wannan a saman wannan, kuma ba a manne a liƙe suke ba, wannan tana bisa da wannan, tsakanin wannan da wannan yayi tafiyan shekara 500. Jama'a mun fahimta? Duka haka samman nan suke. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da Ubangiji ya kiraye shi domin ya je ya karɓo sallah, duka ya bi su ya ƙwanƙwasa an buɗe su. Yana daga cikin ayar Allah da zai nuna maka akwai Allah, ka dubi sama, ka dubi girman sama. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce la khalqus samawati wal ardi, wallahi halittar samai da kasai akbaru min khalqin nas, ai shine mafi girma. In ma a ce akwai wahala, Allah ya ce to ai ayi sama yafi ayi mutum wahala. Ka duba sama, ba wani wadda ya isa a tarihance ya ce ya ƙure ƙasa ko ya ƙure sama. Jirgi ya yi ta lulawansa a sama, bai isa ya isa inda babu rumfan sama a kansa ba. Akwai aya ko ba aya? Ka duba girman sama. A ce ƙasa kaza tana da faɗin ƙasa murabba'i kaza, tana da faɗin ƙasa kaza, duka sama ta ma duniya rumfa, ba wadda ya taɓa tafiyan da ya je inda ya ƙure faɗin sama. Aya ta biyu shine saman tsayuwanta da ba gwafa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tsayuwarta da ba abin da ya tokare ta. Khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Allahu akbar. Khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha, ay bighairi amadin kama tarawnaha. Allah shi ya halicci waɗannan samai din ba tare da gwafa ya tsare ta ba, ya tokare ta, ba tare da an mata fila ba. Yadda kuke gani ba gwafan, Allah ya ce haka na yi ta ba gwafa. Duk duniya akwai wani injiniyan da ya isa ya tsaye da gini babu abin da ya tokare shi. Khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine ya kirkiri sama, ya halicci sama, ya kera sama, ya tsayi da saman ta tsaya a sama ba tare da an sa wani fila ya tokare ta ba. Akwai kwarewa a cikin al'amarin ko babu? Akwai. Wa alqa fil ardi rawasiya, ya ce kuma ya jejjefa duwatsu a bayan ƙasa. Su duk girman duwatsun nan da kake gani, Allah ya ce ya jejjefa su. An tami da bikum, don kar ƙasan ta dinga jijjiga da ku, sai aka kafe ta da duwatsu. Wa bassa fiha min kulli dabba, ya zuba dukkan dabbobi, wannan nayin nan, wannan nayin nan. Yadda kake zuwa neman abinci haka tururuwa take fita neman abinci, haka tsuntsaye suke fita neman abinci. Wa anzalna minas sama'i ma'an, Allah ya ce muka saukar da ruwa daga sama, fa ambatana bihi, fa ambatana fiha min kulli zawjin karim. Allah ya ce muka tsirar a cikin wannan ƙasar, muka tsirar daga wannan ruwa da muka saukar. Allah ya ce kowane irin nau'in shuka, Allah ya ce mai karamci, ma'ana mai daraja. Mata allakum wa li'an'amikum, ku ci dabbobinku su ci, inji Allah. Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ya ce shine ya daga sammai ba tare da gufa ya tsare su ba. Haka ya tsaye da su, haka ya tsaye da su. Akwai aya ko ba aya? Akwai aya.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك
Ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah abin da ke nuna maka akwai Allah, Allah nan shi kadai ya cancanta a bauta mai, bayi da sa'a. Khalqus samawati wal ardi, Allah ya ce halittar samai da ƙasa. Ba a taba samun wanda ya zo yayi ja'in ja ya ce shi yayi sama ko kamfanin su ne ta yi sama. Amurka ba ta taba cewa ita ta yi sama ba. To sai a bar ma wanda shi yayi kayansa ya ce shi yayi, shi ya ce shi yayi. Ba a samu kuma wanda yayi ja'in ja da shi ya ce ba kai kai ba, shi yayi ko ba shi ba? Shi yayi. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, Allah ya ce akwai aya da ke nuna muku akwai Allah da ya cancanta ku bauta mishi. Allah ya ce sabawan harshen ku. Kana zaune da mutum ga ka gashi yana magana yana magana, wani ya daga hannu yana addu'a yana addu'a, yarensa ba ka ji, yarenka ba yi ji, amma duka Allah yana jin ku. Wa alwanikum, haka launinku. Allah ya ce duka akwai wannan aya, akwai ayoyi a cikinsa. Inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Allah ya ce inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin. Cikin halittar samai da ƙasai Allah ya ce akwai ayoyi birjik ga waɗanda suka yi imani da Allah. Dama waɗannan duka al'ayatul kauniya zama ake a yi tadabburi, a yi nazari, a kalle su, ka ga bayyanar ikon Allah da ayoyin Allah wadda zai zama maka wa'azi a ciki. Jama'a mun fahimta? A wani waje yake cewa inna Allah yumsiku samawati wal ardi an tazula.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shine ya riƙe sammai da ƙasai. Allah ya ce saboda kar su zirɗe, kar su goce. Allah shi yake riƙe da sama. Allah shi ya riƙe muku ƙasa an tazula, kar su gushe, kar su zirɗe, kar su goce. Sai ya ce wala in zalata, yanzu ku je ku zauna ku yi nazari, idan da sama za ta zirɗe ko ƙasa za ta zirɗe, a ce sama za ta rubzo, in amsaka huma min ahadin min ba'dihi, Allah ce kuna da wani abu da zai tare muku ita bayana? Har yanzu duniya ba ta yi tunanin idan da sama za ta rikito me ta shirya na kare kanta daga rikitowar sama ba. In amsaka huma min ahadin min ba'dihi, Allah ce ba wadda zai iya riƙe muku ita ya kare ku daga ruguzowarta bayan Allah. Ko akwai? Babu. To amma amincin da kake da shi da sama, duk da ba abin da ya tokare ta, ya fi amincin da kake da shi da rufin ɗakin gidanka. Yadda kake tsoron rufin gidanka, baka tsoron saman haka. Haka ne ko? Gaskiya ne. Almuhaiminu kenan, assalamu kenan. Ya amintar da kai bayan ba abin da ya tokare ta, kuma baka fargaba, baka tunanin karfa ka kwanta da daddare ta rubto. Ka fi damuwa da kar ɗakinka ya rubta akan rubtawarsa. Yana daga cikin ayoyin Allah shine diri da Allah ya ma sama. Ita saman nan yadda ka ganta sama, yadda kake ganin ta nan, haka Annabi Adamu ya ganta. Mutum ko ya kai shekara miliyan bai isa ya ce maka mu a zamaninmu ta wajen kudu-kudun nan ya taɓa ɓaci aka zo aka gyara ba. A'a, haka take. Akwai ƙwarewa wajen ƙera ta ko ba ƙwarewa? Allah kenan. Ka dubi yadda ya ƙera mutum. Fatar da aka sa a cikin tafin hannu ba ita bace a bayan hannu. Idan da fatar bayan hannu ita ce aka sa a tafin hannu, ko girki mace bata isa ta yi ba. Ka dubi fatar da aka sa a cikin tafin kafa. Ka san idan mutum baya nazarin waɗannan ayoyi, Ba zai ga girman Allah ba. Sai ka sayi mota, sai ta ci taya sau uku, sau huɗu. Kai fa wannan kafan da kake takawa tun na yaranta ne, har yanzu baka ci ko ɗaya ba. Haka kake taka shi a yarantanka ma baka tafiya da takalmi, haka kake murje shi, amma kuma yana nan har yanzu. Banda Allah, akwai wanda ya isa ya irin wannan product ɗin? Babu. Ka tsaya ka yi nazari, ka dubi halittar da Allah ya maka da irin diri da Ubangiji ya maka. Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah ya ce mun halicci ɗan adam a mafi kyawun direwa. Duka sai ka ji ana cewa wai wani kyakkyawa kamar shi yayi kansa. Kuskure ne. In an ce yayi kansa, bai isa yayi kansa haka ba. A bashi dama a ce kai yi kanka, bai isa ya kera kansa yadda yake ba, ko zai iya? La mu'aqqiba li hukmi. Allah idan yayi hukunci ko ya kera wani abu, ba za ka ga correction a cikin abin da yayi ba. Yanzu ka dubi dan adam, a ce ka je ka yi nazari a jikin ɗan adam, ƙiran da Allah ya ma mutum, me ya kamata a gyara? Ka je ka zo da nazari, me da ka ce? A tambaye ka kunnen mutum, kunne idan an cire a nan, ka faɗi inda in an manna kunnen zai fi kyau, ina da ka nuna? A goshi? A ƙasar lebe? A ce ka faɗi inda in an cire kunnen hanci, in an cire hanci a nan, a ce ka faɗi inda in an mai da hanci mutum zai fi kyau, ina za ka nuna? Ka duba ƙwarewa ta Allah, sai wajen kashi can inda akwai burgewa ko ba burgewa? Inda a wani gu aka yi shi ba can ba, akwai matsala ko ba matsala? Akwai matsala. Sai ka je ka tsuguna ka biya bukatanka, baka ga kashin ba, baka ga inda ya fito ba. Akwai hikima ko ba hikima? Akwai hikima. Ka duba hanci yadda Allah ya yi shi, ɗan bututun sai aka yi shi ta ɗan ƙasa-ƙasa, inda bakin bututun ya ɗan yi sama, in ana yayyafi ka isa ka fito. Haka ne. Ka duba kunnen mutum, da aka zo yin kunne sai ba a yi shi da kashi ba, kuma ba a yi shi da nama zalla ba, don inda nama ne ko sauri kake sai ya dinga labatar labatar labatar. Haka ne ko baka ba? Inda kuma an yi da kashi, in ka kwanta sai ya tokare ka. Sai aka yi shi da abin da zaka murkushe shi, kuma in ya tashi ya dawo noma. Haka ne ko ba haka ba?
آيات لقوم يوقنون.
Allah ya ce wa fi khalqikum, cikin halittar kuma Allah ya ce akwai aya. Akwai aya ko ba aya? Akwai aya. Wa ma yabusu min dabbatin, dabbobi da Ubangiji ya zuba a bayan ƙasa, akwai aya. Liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke da yaqini. To haka Ubangiji ya samar da tsari. To a nan sai Allah yake cewa allazi khalaqal mauta wal hayata, Allah shine ya halicci rayuwa. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, Allah shi ya halicci sammai bakwai dabaka bakwai, wannan bisa wannan. Sai ya ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ce ba za ka taba gani a cikin halittar Allah mai rahama ka ga wata matsala ba. Allah ce ba za ka gani ba. Ya halicci abin da ya halitta, ka ga gyara a halittar, Allah ce babu. Amma yau idan da sabbin motoci za su fito in 2019, insha Allahu in 2020 ya zo, sai ka samu akwai wani extra abubuwa da na 2020 suka zo da shi wadda an samu ci gaba a 2019 ba a gano su ba. Haka ne ko ba haka ba? Duk shekara. Yanzu idan da kamfani ne yake buga mutane, ka san da 'yan 2020 mu da su fi mu kyau ko? Haka ne, saboda akwai ƙarin wani abu da za a ƙaru, da akwai wata basira, mu kuma da mun fi 'yan 80s kyau. Haka ne. To Ubangiji ke gudanar da kayansa. Ubangiji ke gudanar da kayansa. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, sai ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ba za ka taba gani ba cikin halittar Allah mai rahama wata matsala. Allah yayi halitta ka ce ka gano matsala, Allah ya ce a'a. Ka dubi yadda aka yi wayarin na Benz Daga kwakwalwar mutum zuwa gangan jikin mutum. Yadda suke fesa abin da suke fesawa na jini, gudanar da al'amurra, ɗaukan su gina da waɗansu abubuwa. Farji ilbasara, Allah ya ce ka mai da gani, wai ka ɗan fita waje ka sake leƙa saman, hal tara min futur, ko za ka ga wani gu da ya ɗan tsage. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ya halicci sammai bakwai. A cikin halittar Allah ba za ka ga wata matsala ba. Allah sai ya ce to ka sake ka ɗan lalleka ka dudduba sama da kyau, ko za ka ga wani gu da ya ɗan tsage. Sai ce sun marji'il basara karrataini. Allah ya ce ka fa sake maimaita dubi bayan dubi, yanqalibi ilaikal basaru khasi'an. Allah ya ce ganin ka zai kaskanta, wa huwa hasir. Allah ya ce zai gajiya, amma bai ga matsala a cikin halittar Allah ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce in ka gani ka je ka sake dubawa ka dan lalleka. Allah ya ce idon ka zai yi tsami. Allah ya ce baka ga wata matsala ba. Ba za ka daga kai ka dubi halittar Allah kuma ka samu matsala cikin wannan halittar Allah ba. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah sai ya ce
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Allah ya ce walaqad zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha. Allah ya ce mun ƙayatar da samar duniya, wannan saman da take saman mu, Allah ya ce bimasabiha, da waɗansu fitilu, su ne taurari. Allah ya ce mun mata ado, mun mata kwalliya da taurari, waja'alnaha rujuman lishayatin. Waɗannan taurari Allah ce sai muka sanya su abin jifan shedanu. Ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafin zuwan musulunci aljanu sukan hau kan junansu, sashi ya hau kan sashi, domin fisgar sauraron zancen da mala'iku ke tattaunawa a sama. Idan Ubangiji ya yi umarni wa mala'iku da wani al'amari, wannan abin da suke tattaunawan aljanu sashinsu kan hau sashi a yi ɗorin ɗosano har su je dab da sama, suna da wuraren sauraronsu, to sai su zauna. Idan sun zauna sai su dinga sauraron abubuwan da mala'iku ke tattaunawa. Wannan abin da suka sato na zancen sai su zo su dinga ba wa bokayensu, bokayen da shi suke batar da mutane. Bayan Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka toshe wannan kofan. Me yasa? Saboda kar a samu cakuɗeɗeniya tsakanin wahayi da abin da shaidanu ke gaya wa bokaye. Jama'a mun fahimta? Kar su ɗauko wani zance kafin a iso da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya wa wani boka ya faɗa, in Annabi ya zo ya faɗa a gagara tantance wane ne annabin. To sai aka saka tsaro mai tsanani, waɗansu bama-bamai na yular wuta wadda ba ta bari jinnu ya haura. Wa inna lamasna sama'a.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Aljanu suka ce wa anna lamasna sama'a, suka ce mun kai samame sama, ma'ana mun isa zuwa ga sama domin ɗauko rahoton da muke ɗaukowa. Fawajadnaha muli'at harasan shadidan Wa shuhuba, sai muka samu sama a cike da tsaro mai tsanani, ga kuma yula da bama-bamai da yake harbin mu. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i, suka ce mukan je mu zauna a wajen da muke dako. Naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i, mukan zauna, mukan yi dako domin ɗaukar rahoto daga wajen mala'iku. Faman yastami il'ana, amma yanzu duk wanda ya je don yayi sauraron, ya ji lahu shihaban rasada, zai samu yula, wani bom da zai gasa shi wanda yake dakon zuwansa. Wa anna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce to ba mu sani ba, wannan abun da yake faruwa sabon na tsaro da aka ba wa sama wani alkhairi. Wa anna la nadari asharrun urida biman fil ardi, wani sharri ake nufi da mutanen duniya, am arada bihim rabbuhum rashada, ko dai wata shiriya kuma ake so a shiryar da mutane. Da suka yi iya yunkurin su su haura sama bai yiwu ba, sai suka je suka samu Iblis. Oga kwata-kwata kenan ko? Suka ce mishi ranka ya daɗe ba an samu matsala wajen ɗauko rahotannin nan, babu kafa, duk inda mutum ya bi wuta za ta gasa shi. Bayan sun mayar da bayani, sai ce musu akwai wani sabon abu ne da yake faruwa a duniya. Sai ya raba su tawaga-tawaga, ya ce ku ku yi kudancin duniya, daga nan ku je duk abin da yake faruwa ku je ku binciko mana me yake faruwa sabo a duniya. Ku ku yi nan, ku ku yi can, ku ku yi can. Ya kasa, ya ce a je a nemo labari, akwai wani abu sabo da yake faruwa a duniya. Ya ba da umarni. To sai aka bazama. To wannan tawagar da suka bi layin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da sahabbansa, shi kuma Annabi ya fita cikin wani ɓangare na sahabbansa sun nufi suku Ukas. To sai sallar asubahi ta riske su a wani gu da ake ce mishi Batnu Nakla. To Annabi yana jan su sallah, sallar asubahi, yana rera Alƙur'ani, sai ga tawagan aljanun da suka bi wannan sashin suna isa, sai suka jiyo Alƙur'ani na tashi, Alƙur'ani na tashi. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn.
إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Ya qaumana ajibu da'i Allah, ajibu da'i Allah.
أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka karkato da wata tawagar aljanu zuwa gare ka, yastami'una alquran. Allah ya ce suka zo suka saurari alqur'ani. Falamma hadaruhu, lokacin da suka halarto inda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake jan sahabbansa sallar asubahi, qalu ansitu, sai suka ce mu duk ‘yan uwansu aljanu a yi shiru, a yi shiru, a saurara. Falamma qudiya, lokacin da aka idar da sallah, wallau ila qaumihim munzirin. Allah ce sai suka koma suka fara gargaɗi da da'awa wa ‘yan uwansu aljanu. Sun dace da shirya. Qalu ya qaumana, suka ce ma ‘yan uwansu aljanu, ya mutanenmu, ya jama'armu, inna sami'ina kitaban unzila min ba'di Musa.
Mun saurari wani littafi da aka saukar bayan Annabi Musa, shine Alkur'ani. Ma'ana mun saurari wani karatu na littafin Alkur'ani wadda aka saukar bayan Attaura ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Musaddiqan lima bayna yadayhi, littafin yana gaskata dukkan littattafan da suka gabace shi. Ba mu ji wani abu da ya saba ma Attaura ko Linjila ko wani littafi da Allah ya saukar ba. Yahdi ila alhaqi, littafin yana shiryaswa zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, sannan yana dora mutane kan hanya madaidaiciya. Kaga aljanu sun gane sunna, amma wani yana cikin mutane bai gane sunna ba. Wa ila tariqin mustaqim, yana shiryaswa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ya kaumana, suka ce ya ku jama'ar mu aljanu, ajibu da'iyallahi, ku amsa ma wannan mai da'awa zuwa ga Allah, ku amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bi shi ku yi mai da'a. Ajibu da'iyallahi wa aminu bihi, ku yi imani da Allah, yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, zai tsare ku daga azaba mai radadi. Sai suka ce wa malla yujibi da'i Allah, duk wanda bai amsa wa manzon Allah ba, in ji aljanu ba. Wa malla yujibi da'i Allah fa laysa bi mu'jizin fil ardi, ba zai gagari Allah ba a bayan kasa, ko zai gagare shi? Falaysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya, kuma bayi da wani majibanta koma bayan Allah. Ulaika fi dalalin mubin. Allah ce wanda ba su amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba suna cikin bata mai zurfi. Jama'a mun fahimta? To sai da duk wannan abun ya faru, don Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma san sun zo ba, bai ma san sun saurara ba, bai san sun koma sun je sun yi da'awa wa mutanensu ba. Kawai Allah sai ce mishi qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn.
فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Allah madaukakin sarki ya ce qul uhiya ilayya, ka gaya ma al'ummarka ka ce an yi mini wahayi, annahu istama'a nafarun min aljinni, cewa wata tawaga ta aljanu ta saurare ni lokacin da nake karanta alqur'ani. Istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban, suka ce kai, yau mun ji wani abin karantawa mai burgewa mai ban sha'awa. Ya hadi ilal haqqi, karatun nan da muka ji yana shiryaswa zuwa ga gaskiya. Fa amanna bihi, mun yi imani da shi, walan nushrika bi rabbina ahada, ba za mu sake shirka da bara mu sake shirka wa Allah da kowa ba. Suka ce mun tuba, mun tuba. Amma duk da haka sai da aka samu matsiyatan da suka koma ruwa. Tunda daga cikin aƙidar shedan shine a batar da jama'a, to ya samu kangararru waɗanda ba su yadda ba. A haka zai ce a hau a nemo labari, su Alhaji wane in ba irin wannan labarin ba da su bata ba. Duk wannan da kake ganin ƙungiyoyin cult, wannan ƙungiyan asiri menene da sauransu, duk shiri ne da shedan yayi na tafiya wuta. Eh, duk shiri ne da shedan yayi na tafiya wuta. Saboda haka harkoki da yawa, harkar kasuwa ne, harkar mulki ne, harkar neman kuɗi ne, harkar menene, duk wani abu da za a yi fice a duniya, galibi ba duka ba, galibi kafin mutum ya kai kololo sai ya shiga wata ƙungiya irin wannan na tsafe-tsafe da sauransu. Jama'a mun fahimta? Eh, in kaga mutum ya shiga irin wannan harkan, ya ce ma Allah ne lahira Allah ba na so, a ban duniya kawai. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq.
ما له في الآخرة من خلاق.
Allah ya ce duk wanda ya shiga harkan tsafi ko sihiri, duk wanda ya shiga harkan tsafi ko sihiri, Allah ya ce to ya sai da rabonsa na lahira. A lahira ba shi da rabo ko kamar tafi, in ji Allah. Ba shi da rabo a lahira. Wanda ya shiga harkan tsafe-tsafe ba shi da rabo ranar lahira. Jama'a mun fahimta? To haka suke ɗorin ɗosanu su je, haka za a harbe su Da wannan yular wani ya goce ya dirko ta make rabinsa ya shanye ya rarrafa ya kai wa boka labarin. Wani a make shi ya mutu, wani a make shi ya lalace, wani kafin ya iso ya ƙone. Matsiyata haka dai ana nan. A farkon suratul Safar ne ke cewa inna zayyana sama'a ad-dunya.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Allah ya ce inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib. Allah ya ce mun yi ado musamman duniya. Allah ya ce ado da taurari. Ba shine muka karanta a nan ba? Mun kayata samar duniya. Allah ya ce mun mata ado da taurari. Waɗannan taurari ba ƙaramin kwalliya suke ba wasu ba. Wa hifzan min kulli shaytanin maridi. Allah ya ce kuma mun sanya su su zama tsaro ga duk wani kankararren shaidani. Duk wani shaidanin da bayi ji, Allah ya ce mun sanya su su zama tsaro, su zama abin kai hari gare shi, inji Allah. La yasamma'una ila al-mala'il a'la. Allah ce ba su samun kaiwa zuwa ga ɗauko rahoto a wajen mala'ikun da suke sama. Wa yuqdhafuna min kulli janibi, ta ko ta ina Allah ya ce harbin su ake yi duhuran wa lahum azabun wasibi. Allah ya ce don a nesanta su daga jin maganan mala'iku, Allah ya ce suna da azaba dawwamammiya. Allah sai ya ce illa man khatifal qatafata, jarababbun kenan. Allah ce sai dai wanda ya cisko abin da ya cisko, fa atba'ahu shihabun thaqibi, sai wannan yular mai gashi Allah ce sai ta yi kansa. Wani ya samu ya doje, in ya dungura ya zo ya ba mu irin wannan matsafan labari. Kai kuma kana zuwa sai ce Alhaji wani sanda zuwa, yaya office, ana so a tumbuke ka ko? Ca Allah gafarta malam, har ka sani. Eh, ka san dan boko in bai san addini ba maganin shi boka. Eh, za ka ga mutum ya yi shekaru a Ingila, ya yi shekaru a London, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ka samu wani kucaki yana ta wahalar da shi. Allah wallahi. Allah malam, sai ka ga wani ba kauye ko guga baya yi, ya saka eh wallahi, ya saka professor ko doctor a gaba. Haka ne. Ai dama customers ɗinsu da mata da jahilan 'yan boko. Customers ɗinsu kenan, da mata da jahilan 'yan boko. Kasan mutum ya kwankwaɗi boko bai san addini ba, bala'i. Wallahi matsala, bari in gaya maka. Allah matsala. Shi kasan ɗan boko idan bai san addini ba, shi tunaninsa addini ma ya kamata a yi shi ne a irin tunaninsa. Ka gane magana? Inda za a zo ana maganar addini, wato irin tsarin da yake da shi na boko zai so addinin ma a mai da shi kan wannan tsarin. Shi bai san addini ne ake so ya wayar da kan boko ba, shi kuma yana tsammanin boko ne zai wayar da kan addini. Jama'a mun fahimta? Saboda ka duk wani abu da ya ɗan yi calculation ya ga kaza ne, sai ya so ya ce a yi kaza. Shi kuma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya ga dama ake yi ba, wahayi ake mishi. Wahayi ake mishi. A daidaita sahu wahayi ne. Yanzu baka ga yadda muke zaune a masallaci ba, kowa ka dubi irin zamansa. Wani ya dafa, wani ya miƙe kafa, wani ya jingina, wani ya yi tagumi. To in aka zo sallah sai Allah ya ce kowa ya bar nashi ayi sahu. To in an zo sahu kuma ka ce yadda kake so da ka yi ba zai yi ba. Jama'a mun fahimta? Ina ji tun shekaran jiya in an zo sallar la'asar malam Alkasim na ta bugawa maganar sahu. Har yanzu mutane ba su gane muhimmancin sahu a sallah ba. Annabi yakan ce fa inna iqamata sufufi min tamami salah. Sai da sahu sallar kan ta cika sallah ta zama sallah cikakkiya, Ba ana cewa qad qamati salatu, qad qamati salah, an tsaida sallah ba? To tsaida sallan, tsaida sahu yana cikin tsayuwar sallan. In sahu bai tsayu ba, sallah ba ta tsayu ba. Jama'a mun fahimta? Doka ne Annabi Muhammadu yayi, doka ne, doka ne, hadisi ingantacce, doka ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi. Ba dama wani ya tsaya a sahun baya sai sahun nan ya cika har ƙarshe. To kun san matsalar da ake samu, wani idan ya fito yana ganin kafin ya isa can an yi ruku'u, sai ya yi ruku'u daga nan. Za ka iya tashi a zero, domin kayi kabbara ne a bayan sahu. Wani ya yi sallah a bayan sahu shi kadai, Annabi ya ce mishi ka sake sallah. Idan ka je bayan wani sahu wani bai cika ba, kamar ka yi sallah ne a bayan sahu, kamar ka yi sallah ne kai kai ɗaya. Annabi ya ce ku cika sahun farko sai ya cika, ku tada na biyu. Annabi ya ce sai ya cika, ku tada na uku. Annabi ya ce sai ya cika, ku tada na huɗu. To wadda na ɗaya bai cika ba ya sa na biyu, ya ji maganan Annabi? Wani kuma in ya zo sai ya baje. Eh mana, ya baje kawai, wani wawwarewa haka abinsa. A daidaita sahu yana kallon ka. A daidaita sahu yana kallon ka. Irin waɗannan da ba su jin, ba su so ɗin. Ka san wani duk gyaran da za a mishi sai kamar an walakanta shi. Muna sahu ya zo ya irin wannan bajewan. Ka san ni ba ni son ma irin mai wannan bajewan, wallahi ya zo ganga da ni. Babu daɗi to. Ku haɗa sahu ya yi kyau ba zai yadda ba. Kai kuma in ba a haɗa sahun nan ba, ba za ka ji natsuwa a sallah ba. Sai ya zo ya baje, sai wani yaro ya zo ya shiga tsakanin mu. Da ya baje haka yaron sai haka. Shi kuma dama bayi so ne a haɗa, yaron sai haka. Ya ƙara haka, yaron yi haka. Ce ka gamu da yaro ɗan sunna. Eh, ya duk yadda ya karkata sahunsa yaron shi ma sai ya haka, ya haka, sai ya manna da kafansa. Nace to kagan babba ne ai sai ɗauke shi da gaba. Don Allah ku dinga daidaita sahu da kyau. A dinga daidaita sahu da kyau. Daidaita sahu yana daga cikin cikar sallah. Rashin daidaita sahu yakan kawo matsala hatta da saɓani a tsakanin al'ummar musulmi. Rashin daidaita sahu yakan kawo matsala da saɓani tsakanin al'ummar musulmi. Annabi yakan ce ku daidaita sahunku ko dai Allah ya sanya saɓani a tsakaninku. To kuskure ne a zo daidaita sahun wani ya ga kaman yadda yake so haka zai yi, ba zai yi ba. Ita shari'a ba haka take ba. Ita shari'a ba haka take ba. Allah ya sa mu dace. Wannan shine tsari da Ubangiji ya ajiye al'umma a kai, kuma shine shiri da tanadi da aka yi domin tsare addini daga waɗannan miyagun shedanu. Jama'a mun fahimta? To amma duk da haka, kamar yadda muka ambata, akwai wadda sukan hau duk da halakarsu tana jikin wannan hawa ɗin. Dama shedani in ya kai shedani, ai bayi ji baya gani. Allah ya ce, wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Sannan muka sanya wannan taurari su zama abun jifa ga shedanu. Qatada ya ce Ubangiji ya halicci taurari ne saboda waɗansu dalilai guda uku. Dalili na farko shine tsinkayar da mutane direction. Waɗanda suka san yanayin taurari, idan ya ɗaga kai ya kalli tauraron da ya kalla, yakan iya gane Kano tana ta waje kaza ne, kaza na waje kaza ne. Saboda haka matafiya sukan yi amfani da taurari wajen gane inda da su ƙulla su samu hanya. Na biyu ya ce domin ado da kwalliya wa sama. Na uku ya ce domin jifan shaidanu. Ya ce duk wanda ya yi amfani da taurari ba a kan waɗannan ababa ba, to ya shiga uku. Kasan ai akwai masu duba da taurari. Masu duba da taurari. Akwai wani wadda ake sa shi a gidajen rediyon nan, ko BBC ko Voice of America dai, duk ƙarshen shekara zai yi hasashe da taurari. Inda kuna bibiyansa da za ku san gunduma ƙaryan da yake. Zuƙi ta malle yake zuƙawa. Ga rashin addini. Wai har mai duba taurari ma wai ce mishi, wai me zai faru a shekarar nan? Ya ce, eh, wani za a yi takara da shi, Amma dai tun da alƙalamin ya fito a gidan wau, haka ne. Duk wannan in baka san addini ba ne kawai suke har kake da lokacinsu. To wani sukutum da guda, sukutum da guda yana da irin waɗannan bokaye. Aikinsu kawai a ɗan buga a duba mishi, in an duba mishi shi kenan. Shi boka ya ɓata kuma ya ɓata. Allah ya tsare mana imaninmu. Ba ni mantawa bare da aka yi, Dr. Mansur Isa Yelwa, haka ne ko? Ya yi magana a kai. To sai aka ce za a koma a tambayi wancan dalilansa, da haka dai suka batar da abun a ribibi. Sabon Allah ne. A fito da wani wai a ce mishi wai yayi bayanin wai me zai faru a shekarar nan. Kai ka san me zai faru a shekarar nan kake ta shan wuya? A to idan na san me zai faru a shekarar nan, ba sai in yi hijira abuna ba in na ga da wahala a gari. Gaskiya ne? Haka ne. Allah ya sauke. Allah ya ce wa a'tadna lahum azabar sa'ir. Allah ya ce mun yi musu tanadin azabar wuta mai tsananin kuna. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا، سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها، سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Allah ya ce walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannam. Na ga waɗanda suka kafirce ma ubangijinsu, Allah ce suna da azabar jahannama wa bi'sal masir. Allah ya ce makoma ta munana. Duk wanda ya kafirce ma Allah, ya juya baya gabarin imani, ya mutu akan kafirci, Allah ya ce to azabar jahannama tutur tana nan a kansa. Allah ya ce makoma ta yi muni, makoma ta yi muni. Mutum a ce rayuwar da zai yi rayuwa ne a cikin wuta, kaga ai rayuwa ba ta yi ba. Idza ulqu fiha, Allah ya ce idan aka zuba su a cikin wutan, sami'u laha tagayyuzan, sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Allah ya ce za su ji kuginta da ƙaraginta da kururuwarta. Daga lokacin da wuta ta tsinkayi dan wuta, to akwai wani nishi da kugi da take yi na tashin hankali da fitina, wanda shi kadai ya isa dan wuta tashin hankali. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin,
من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا، وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا، لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Lokacin da aka ɗebo ‘yan wuta aka nufi wuta da su, Allah ya tsare mu. Allah ya ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin, idan ta hango su daga waje mai nisa ana zuwa da su, sami'u laha tagayyuzan wa zafira. Allah ya ce za su ji ta fara gurnani na fushi. Allah ya ce da ƙaragi, za ta dinga ƙara, za ta dinga ƙugi saboda mai taga abinci. Wa idza ulqu minha makanan dayiqan, haka ne ko? Idan aka watsa su a cikinta a wani gu mai matsatsi, da au hunalika subura, Allah ce sai su kama cewa sun shiga uku, sun shiga uku, sun halaka. Allah sai ce musu la tad'ul yawma suburan wahidan wada'u suburan kathira. Allah zai ce kar ku ce kun shiga uku sau ɗaya, ku ce kun shiga uku ba iyaka. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin, idan ta hango su daga can, sami'u laha tagayyuzan wa zafira, za ta fusata, ta fara kogi, ta fara karage.
Wa idza ulqu minha makanan dayyikan muqarranina, idan aka zuba su a cikinta suna daddaure, da au hunalika thubura, duka sai su fara sun shiga uku sun lalace, sun shiga uku sun halaka. Sai a ce musu lata da qul yawma thuburan wahida, kar ku ce kun shiga uku sau ɗaya, wada u thuburan kasira, ku ce kun shiga uku mai yawa. Wanda ya shiga wuta ai ya shiga uku. To duk lokacin da wuta ta tsinkayi ɗan wuta, to takan canza ƙugi da ƙara da tafarfasa. Allah ya ce wa iza ulqu fiha, idan aka zuba su a cikinta, Allah ya tsare mu. Sami'u laha shahiqan, za su ji nishinta da numfasawanta, wa hiya tafur, tana tafarfasa, tana bararraka. Takadu tamayyazu min al-ghayz, Allah ce takan yi kamar ta yi bindiga saboda fushi, takan yi kamar ta farfashe ta watse ita wutar kanta, min al-ghayz, saboda fushi da fusata. Kullama ulqiya fiha fawjun, Allah ce duk lokacin da aka zuba wata tawaga a cikinta, sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin wutan sai su tambayi waɗannan waɗanda aka zuba, alam ya'tikum nadhir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Ka san na daga cikin adalcin Allah, dan wuta bayan ya zama dan wuta, to bayan an taho da shi kuma kafin a sa shi a wutan sai an sake tambayan shi, wani tsakani da Allah abin da yayi sanadiyar shiganka wutan nan ka san da shi ko baka san da shi ba? Zai ce Allah na sani. An maka bayani dalla dalla ko ba a maka ba? Ka duba rahama irin ta Allah. Yace idan mantuwa kai mantuwan, ya ce ya yafi. Idan kuskure ne ba haka kake so kai ba sai kai haka, ya ce ba komi. Abinda zai kama ka da shi, ya ce abin da kai da gangan ka sani kai, saboda ka sai an tambaye ka wannan abun ka san hukuncinsa, ka ce na sani. Ka san dama zai iya kawo ka wuta, sai ka ce ma Allah na sani. To duk lokacin da aka zo da 'yan wuta za a zuba su a wuta, to za a dakatar da su sai an yi musu tambayoyi. Bayan an musu tambayoyi sun amsa tambayoyin tukunna kuma sai a zuba su. Wannan kuma adalci irin na Ubangiji. Jama'a mun fahimta? Allah ya tsare mu daga azaba, Allah ya tsare mu daga kaskanci ranar lahira. Jama'a mu kwana a nan, gobe idan mun zo sai mu dora daga kan tambayan da za a musu da amsar da za su bayar kafin a sa su a wuta. Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.